Zaradini, ai rabi da kwatan matsalar Najeriya Nijar ce. Ka gane? Rabi da kwatan matsalar Najeriya Nijar ce ai.
Nijar a ƙarƙashin sojojin Nijar ko Nijar a matsayin ta na ƙasa?
Duk wani bala'i, duk wani tashin hankali da yake shigo mana, ai mu babban matsalar boda ce, musamman arewa. Idan na magana wai su wai Bola Tinubu ko kaza. Nijar fa yanzu idan ka ɗauki fa, me aka ce, idan ka ɗauki Katsina. Idan ka ɗauki Katsina fa, me aka ce, sai ka haɗa ta da Nijar fa, daidai suke. Ko kuma ka ɗauki Katsina da Jigawa, kar ma ka sa Sokoto. Ka gane? Wai yana magana a cikin duniya ce. Cin duniya ta ina? Akwai wani mai cin duniya wanda ya wuce shi? Ni ina so zaren
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Yamarin Arewa. Da Allah ka ci karo da wannan bidiyon ko in kin ci karo da wannan bidiyon, a mun liking, a mun sharing saboda bidiyon ta je inda nake so ta tafi. Na zo yi magana kan wannan jahilin na saman sama na ɗinnan, Rara kenan yake ko burin adayi ne sunan shi. Rara, na ji ka ce wai matsalar Najeriya Niger ne. To wannan ƙarya ne. Najeriya tana da matsalanta matsantsalu ma. Ka fahimta? Saboda ka yi magana ka ce wai Bazoum kidnapping, Tchiani ya kidnapping ɗin Bazoum, saboda haka ko slippers aka je na Bazoum zai ci Tchiani. To tunda Tchiani ya yi kidnapping ne, to kuma ni gashi jahili bai shugaban ƙasa. In ba ka bana san ce kai a matsayinka na jahili ka nemi shugaban ƙasar Najeriya mana, ko kai kidnapping ɗin ka koma ka zama shugaban ƙasa. So ashe kuwa tunda Tchiani ya yi Allah ba shi nasara, to ya gode ma Allah. Amma kai muna so kai ka zama shugaban ƙasa Najeriya, domin har ka mutu, har ka mutu ba za ka zama shugaban ƙasa Najeriya, saboda Najeriya ba ƙasa ne na jahilai irin ka ba. Ka fahimta? So abin da nake so in gaya ma, matsalar Najeriya tana da matsalanta tun farko, saboda me? Azzalumai su suka riƙe ƙasanku Najeriya. Makiyan Allah wanda ba su san talaka, ba su san arewa, su suka riƙe Najeriya. Mu gama idan baka sani ba. Kuma da kake magana wai an yi kidnapping ne na Bazoum, shi Tinubu ai ba ci yayi ba, shi ma kwacewa yayi, ashe shi ma barawo ne. Ai Tinubu ba shi ci zaɓe ba yayi. Peter Obi shi ya ci zaɓe, amma aka Tinubu ya danne mishi. Me yasa baka fita kai magana ba? Saboda Tinubu mai gidanka ne, yana baka kuɗi. Duniya sun san cewa Tinubu bai ci zaɓe ba, shi ma armed robber ne, ai shi ma ya ƙwace ne. So dan Tchiani ya ƙwace, wannan ba laifi ba ne. Ai a gurin Najeriya ya kalla, gurin Tinubu shi ya fara ƙwace ma Peter Obi, shi ma Tchiani ya ƙwace ma Bazoum. To ni ban ga wani ba ciki ba, an yi trade by barter ne. Tinubu ya ƙwace ma Peter Obi, Tchiani ya ƙwace ma Bazoum, 1-1. To me naku? Me naku na sa ido? Su lokacin da Tinubu ya ƙwace ma Peter Obi, su sun yi magana? Me yasa ku da ya ƙwace ma Bazoum kun zo kuna magana kan nasu? Saboda kun zama automatical jahilai. Wallahi Rara, da jahili na shugaban kasa, da zan ce to kai ka fito takarar shugaban kasa magani ko killa kai zaka yi ci. Kai, Rara bala'i ne. Na rantse da Allah, shi ba a ganin sha gurin alheri sai gurin sharri, dan bara uba. Rara jikan judal. Wannan mutumin Rara da kake ce wai Niger ita ce matsalar Najeriya, na rantse da Allah kai kana daga cikin matsalar Najeriya. Bari fara da kanka, kama zo kan su gwamnoni, a zo kan sanatoci, a zo kan su House of Rep, a zo kan kai duk wani mai riƙe da mukami a Najeriya, su ne matsalar Najeriya, da mawaka, da lauyoyi, da su chief judge na Najeriya, da makararban Tinubu, wallahi su ne matsalar Najeriya. Babu ruwan Niger. Niger suna sada makamai ne? Amma ku so nawa aka kama makamai ana shiga da shi ta border Lagos, Customs suna kamawa bindigogi lafiyayyu, a ce daga Turkey, a ce daga America, a ce daga Russia an shiga da bindiga. Duk ba a kama. An ka taba ganin kama bindigogi irin da kama Najeriya a Niger? Mu dama mun san kai makiyin Allah ne kuma makiyin Niger ne. Mu kuma masoyin Allah ne kuma masoyan Niger ne. Eh, saurara, ƙarya kake yi. Tchiani ya dinga shugaban ƙasa kenan. Kuma 'yan Najeriya, 'yan Niger, ga shawara: kar ku yadda, kar ku da deceiving naku a cewa yayi zaɓe. Na rantse da Allah, idan aka yi zaɓe za mai da Niger inda ka san Ɗaki a shiga a fita, a zalimai su dinga shiga muku, suna kwashe dukiyoyinku suna fito. Abin da yanzu kuka ga abin yayi sanyi yanzu, ba iya tunkarar Nijar saboda soja ne ke mulki. Amma idan kuka yadda aka juya ku, aka yi deceiving, kuka juya kuka zama farin hula, wallahi kun shiga uku. Abin da ya kashe Najeriya kenan, farin hula. Kowa sata yake yi, babu abin da ake gaya ma kowa. Amma da mulkin soja ne, ai ba za yi satan ba. So kar ku yadda yi deceiving naku a ce ku yi zaɓe, ku je ku yi. Ku bar Tchiani ya ci gaba da yin shugaban ƙasan shi. Wallahi saboda soja ne sana tsoron shi. Amma idan kuka kuskura kuka juya Tchiani ya zama farin hula, na rantse da Allah, abinci da ruwa sai gagare ku sha Nijar. Wallahi duk wanda da kaga 'yan Najeriya suke propaganda ne, wallahi an muku set up ne. Babu wanda ya isa zai tinkare ku saboda mai Tchiani soja ne shugaban ƙasan ku. Duk ƙasar da soja shugaban ƙasa ne, na rantse da Allah ana jin tsoron a tinkari wannan ƙasan. Na gaya muku, ku bar Tchiani ya tsaya shugaban ƙasar sha soja, ya kare muku martaban ƙasan ku. Kuma ko ba Tchiani a wannan kujeran, in Allah ma ɗauki ran shi misali, ku sake ɗaura soja ne. Kar ku da ku yi na farin hula saboda za zalunce ku. France za su shiga da ƙarfin bala'i su yaƙe ku, za su haɗa kai da Najeriya su yaƙe ku. Wallahi yanzu ba za ku taɓu ba wallahi. Tchiani yana nan kuma Allah ko yana nan. Mu kuma muna taya ku da addu'a mu. Allah kare mu na ƙasar mu Najeriya, ƙasar mu Niger. Allah kuma ya kare mu daga sharrin maƙiyan Najeriya. Dai surara kenan da mara aski mai ƙazami mai wari.